A yanzu mafi yawancin matasa idan suna da abu ba sa iya haƙura da wannan abin da suke da shi ɗin, sai su yi ta kallon wani wanda ya fi su. Wannan za ta sa kuma su yi ta tunani wace hanya za su bi don su kamo wani saboda yana da abu kaza. Zan ba da misali, yanzu kana da wayar ka 'yan Nokiyarka, kaga wani abokinka yana da iPhone ta wajen miliyan 1 da wani abu, kai kuma kana da waya ta 50,000. Maimakon ka yi haƙuri ka san cewa Allah maɗaukakin sarki ya bambanta mutane, domin Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ne yake raba rayuwa, kuma Allah ne yake fifita wani akan wani ta hanyar arziki. Shi yasa wannan abin da Allah ya baka kai haƙuri, shi ma abin da Allah ya bashi kar ka kalli wannan abin ka yi tunanin dole ka yi ma sai ka sai iPhone irin ta wani, ko da ta hanyar sata ce, ko da ta hanyar ƙwace ne, ko da ta hanyar kisan kai ne, ko da ta hanyar zalunci ne, ko da ta hanyar yaudara ne. Wannan ne yake sawa ake samun yan kwacen waya da yawa. Yana ganin wane yana da babbar waya, shi baya da ita, bari ya tara wane akan wannan wayar, sai kaga yayi kisan kai. Akan wayar 100,000 sai a kashe wani, akan wayar 50,000 sai a yi kisa, kan wayar 20,000 sai a yi kisa. Me yasa? Saboda rashin haƙuri da yanayin yadda matasa suka samu kansu. To mu sani rayuwa Allah ne yake raba ta. Duk dabararka da wayanka da iyawarka da ƙoƙarinka da iliminka da tunaninka, idan Allah bai baka arziki ba, wallahi ba za ka samu ba. Allah shi kaɗai shine mai bayarwa. Idan Allah ya baka, ba wanda ya isa ya hana ka. Idan Allah ya hana ka, ba wanda ya isa ya baka. Shi yasa manzo Allah yake cewa la mani'a lima a'taita wala mu'ti lima mana'ata. In Allah ya ɗaga ka, ba wanda ya isa ya sauke ka. In Allah ya baka, ba wanda ya isa ya hana ka. In Allah ya buɗe maka, ba wanda ya isa ya rufe maka. In Allah ya kawo maka, ba wanda ya isa ya tare maka. In Allah ya kwaranyo maka, ba wanda ya isa ya tace maka. In Allah ya mai da kai wani abu, ba wanda ya isa ya kaskantar da kai. Allah shine mai ɗagawa, shine mai ajewa. Shi yasa daga cikin sunan Allah akwai Ar-Rafi'u, Al-Khafidu, Al-Mu'izzu, Al-Mudhillu. Wannan aikin Allah ne. Shi yasa duk yadda ka samu kanka a matsayinka na matashi, kai haƙuri, kai haƙuri da yadda ka samu kanka. Idan kai haƙuri, wata rana Allah madaukakin sarki zai baka. Wani malami yana cewa wai asalin kowane mutum ƙasa ne. Idan mutum yayi haƙura, kullum yana zama a asalinsa, yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, wata rana sai Allah ya ce na bari na ɗaga ka, sai kai sama. Amma idan mutum ya ce zai bar asalinsa, shi yayi sai yayi sama, sai yayi sama, wata rana sai Allah ya ce habawa ne, koma asalinka, sai dan kubar da kai, an gama da kai kenan. To haka rayuwa take. Shi yasa dole ne mu yi haƙuri da abin da Allah maɗaukakin sarki ya bamu, mu yi haƙuri da inda Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Kar na ce sai na samu kuɗi irin na wani, sai na sayo mota irin ta wani, sai na sayi waya irin ta wani, sai na sayi gida irin na wani, sai na yi ɗinki irin na wani. Wala Allah kai da wanan nan ba arziki iri ne Allah maɗaukakin sarki ya muku ba, kuma za ka bi ta kowace hanya kaga ka mallaki abin da wane na mallaka, ko za ka bi kowace hanya kaga ka zama irin yadda wane ya zama. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Shi yasa ita da Allah ya ba ta ya mace, sai ta yi haƙuri ta koma ga Allah, sai Allah ya sanya wannan ya macen albarka, sai ta haifi annabi a cikin jikokinta, har akwai annabawa da manzanni a ciki. Allah madaukakin sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yahbu liman yasha. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض.
Na'am.
يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allah maɗaukakin sarki mai iko ne, masani ne. Abinda ayat ta kare da shi ke innahu alimun qadir. Allah ya san kowa, kuma ya san yadda kowa zai kai, kuma ya san inda zai ajiye kowa, kuma yana ajiye kowa ne da hikima, yana kai kowa ne da hikima, yana daga kowa ne da hikima. Sannan mai iko ne ya kai kowa inda ya so, mai iko ne ya ajiye kowa inda ya so, mai iko ne ya ba kowa abin da ya so. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin samai da ƙasai na Allah ne.
Allah shi ya halicci sama da abin da ke cikinta, Allah shi ya halicci ƙasa da abin da ke cikinta, kuma Allah shi yake mallakar sama da abin da ke cikinta, Allah shi yake mallakar ƙasa da abin da ke cikinta. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inatha, in Allah ya ga dama sai ya ba wani kyautar 'ya'ya mata, wa ya habu liman yasha'u dhukur, ya ba wani kyautar 'ya'ya maza. Al'amarin Allah kenan. Wani sai ya bashi 'ya'ya maza, wani ya bashi 'ya'ya mata. Au sai Allah ya ce me? Au yuzawwijuhu dhukuranan wa inatha, wani kuma a hada masa maza da mata. Wannan kyautar Allah ce. Kenan duk abin da Allah ya baka kyautarsa ce. Zai iya baka ya hana wani, zai iya hana wani ya ba wani, saboda wata hikima Allah madaukakin sarki shi kadai ya sani. Ya baka ba dan ya fi son ka ba, ya baka ba dan yana kin ka ba, ya hana ka ba dan ya fi son ka ba, ya hana ka ba dan yana kin ka ba, saboda wata hikima ta Allah subhanahu wataala. Aw yuzawwijuhu dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima, ko kuma ya sanya wani ya zama bakararre baya haihuwa, yayi ta neman haihuwa a duniya ya rasa. Ya auri mata ba adadi amma ba haihuwa. Ya je asibiti duk wanda ake zuwa a duniya, ya kashe maɗuɗan kuɗi, ya kashe menene, amma Allah bai ba shi haihuwa ba. Sai ga wani talaka abin da zai ci ya gagare shi, inda zai kwanta ya gagare shi, amma sai ga shi Allah ya ba shi 'ya'ya maza, ya ba shi 'ya'ya mata. Wannan al'amarin Allah ne. Shi yasa wannan yana nuna mana ashe duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu, mu yi haƙuri, mu cancana wannan abin, mu roƙi Allah ya sa mana albarka a ciki. Kar ya zama Allah ya baka abu ka rena, ka dinga neman wani abu ta hanyar da Allah madaukakin sarki bai halatta ba. Wannan abu na uku kenan daga cikin abin da zamu koya ga wannan ayar. Abu na ƙarshe daga cikin abin da zamu koya na tarbiyya daga wannan ayar shine tsari daga sharrin shaiɗan. Tsari daga sharrin shaiɗan. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Lallai dole ne mu ɗauki mataki game da iyalanmu akan abin da ya shafi shaiɗan, domin ba mu da abokin gaba na farko fiye da shaiɗan. Shaiɗan shine babban abokin gaba, kuma shine abokin gaba na farko. Shi yasa da lokacin da shaiɗan ya ce qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Na'am.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
نعم.
قال فإنك من المنظرين.
Na'am.
إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Waɗannan ayoyi suna nuna mana lallai shaiɗan abokin gabanmu ne, wanda ya yi alkawari cewa sai ya halakar da mu gaba ɗaya, amma shi ma sai ya togaciya ya ce sai dai bayan ka waɗanda aka tsarkake. To yi ƙoƙari ka zama bayan Allah waɗanda za su kuɓuta daga sharrin shaiɗan, domin shaiɗan abokin gaba ne, kuma ba zai daina kawo maka hari ba a duk yadda kake ciki. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci mu ɗauki mataki akan abin da ya shafi shaiɗan. Matakan da ya kamata mu ɗauka a matsayinmu na iyaye daban da matakan da ya kamata mu ɗauka a matsayinmu na ‘ya'ya ko kuma a matsayinmu na matasa. Matakan da iyaye ya kamata su ɗauka zan ambata mana a gurguje, sai in zo kan matakan da ya kamata mu matasa mu ɗauka. Matakan da ya kamata mu iyaye mu ɗauka wajen kare abin da ya shafi iyayenmu, wajen kare iyayenmu, wajen kare ‘ya'yanmu da ainihin wato ƙannenmu daga faɗawa sharrin shaiɗan. Mataki na farko shine nema musu uwa ta a mataki na farko a mataki na farko ya isa a saurara. Mataki na farko shine sama musu uwa ta gari. Wannan uwa ta gari wanda za a sama musu, ya isa a saurara, shine sama musu uwa ta gari. Mataki na biyu shine yawan addu'a game da waɗannan yaran tun lokacin da aka samu juna biyu nasu, a rinka yin addu'a Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin abin da za a haifa. Sannan bayan an riga an haihu din, Akwai buƙatuwar shi ma a ci gaba da addu'a, kamar yadda ita wannan Imra'atu Imran, lokacin da ta haifi Maryam, sai da ta yi addu'a Allah ya tsare ta da ita da zuriyarta daga sharrin shaidan. Mataki na uku shine ɗora su akan tarbiyya ta addini, musamman nuna musu Allah subhanahu wa ta'ala, sanin Allah maɗaukakin sarki, da kuma ɗora su akan abin da ya shafi sallah da kuma kiyaye sallah din, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa: "Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u asharin." Manzon Allah ya ce ku umarci iyalanku su rinka yin sallah, ku umarci 'ya'yanku su rinka yin sallah idan sun kai shekara 7. Manzo Allah ce ku dake su akan sallah idan sun kai shekara 10. Wannan yana nuna mana kenan ashe yana daga cikin mataki na tarbiyya shine ƙoƙarin nuna wa 'ya'ya hanyar masallaci da kuma koya musu sallah da yadda ake yin sallah din. Sannan mataki na gaba shine ƙoƙarin haɗa su da abokai na ƙwarai, ya zama an haɗa su da abokai na ƙwarai wanda ana bibiya su, ana ganin ya suke ciki. Mataki na ƙarshe shine ƙoƙarin sama musu makaranta mai kyau wanda za su karanta addini kuma su karanta abin da ya shafi rayuwa. Wannan shine matakin da ya kamata mu ɗauka game da abin da ya shafi 'ya'yanmu. Matakin da ya kamata su kuma matasa su ɗauka a irin wannan lokacin a matsayinka na matashi, mataki na farko shine ka yi ƙoƙari ka koyi ilimin addini. Addini zai taimake ka a rayuwarka ƙwarai da gaske, kuma zai sa ka gane abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Addini shine abin da zai saita ka, shine zai haɗa ka da Allah, shine zai kusantar da kai da Allah, shine zai taimake ka wajen nisantar manya-manyan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana. Sannan mataki na biyu, a matsayinka na matashi, dole ne ya zama kana tare da abokai mutanen kirki, domin a wannan zamanin babu abin da ya fi saurin lalata matasa fiye da abokai. Abokai suna da tasiri ƙwarai. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah yake cewa: "Almar'u ala dini khalilihi." Manzon Allah ya ce kowane mutum yana bin addinin abokinsa ne. Manzon Allah ya ce: "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Kowane ɗaya daga cikin ku ya tsaya ya duba sosai, ya tsaya ya yi tunani, ya ga wane ne ya kamata ya zama abokinsa, waye ya kamata ya zama masoyinsa, waye dace ya zama suna tare. Shi yasa a matsayin mu na matasa ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi abotaka da abokai mutanen kirki, mu yi sabo da mutanen ƙwarai, ya zama waɗannan mutanen kirki tare da su muke. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa la ma'ana la tusahib illa mu'mina wa la ya'kulu ta'amaka illa taqi. Manzon Allah ya ce kar ka yadda kai abotaka da kowa sai mumini. Manzon Allah ya ce kar kuma ka yadda ka ci abinci da wani sai mai jin tsoron Allah. Sannan mataki na ƙarshe, mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin abubuwan da suke faruwa na zamani, musamman wannan wayar da take a hannunmu, ita ce babbar abokiyar gabanmu. Ta gurɓata tarbiyyar matasa da yawa, ta lalata tarbiyyar matasa da yawa, domin a cikinta akwai sharri, a cikinta akwai alkhairi. To mu yi ƙoƙari a matsayinmu na matasa mu rinjayar da ɓangaren alkhairin, mu rufe ɓangaren sharrin, domin duk abin da ka kalla a cikin mara kyau, Allah zai tambaye ka. Haka duk abin da ka rubuta a cikin mara kyau, Allah zai tambaye ka. Haka duk abin da ka karanta mara kyau, Allah zai tambaye ka. To mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu kiyaye ita wannan waya din ta zame mana ɓangaren alkhairin, mu rubuta alkhairi, mu kalli alkhairi, mu yi magana alkhairi. Wannan sai Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwar mu. Ina gani malam ya zo ya tsaya, kuma ga manya-manyan shugabannin mu sun zo. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladar. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.